Karantar da tauhidi da Allah, malamai, da Allah ku koma karantar da tauhidi. A nuna ma mutane waye Allah, waye manzon Allah. Lokaci yayi, wala duk malamin da ya mutu a wannan zamani bai tashi ya kira ga tauhidi ba, bayan wannan matsala ta taso, kun fahimci ga fa yadda al'ummar nan take, yawa yawan ta mushrika ce, bata san Allah ba. Wallahi in ba koma ga tauhidi ba, sai Allah ya tambaye ku. Duk abin da ku kira da shi ba zai amfani, sai kun koma kan tauhidi, don shine farko. Manzo Allah da ya aiki Mu'azu bin Jabal zuwa Yaman, me ya ce masa? Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhim shahadatu an la ilaha illallah. Yace farko abin da kira zuwa ga tauhidi, sai sun yarda da tauhidi tukuna ka nuna musu sallah. In sun yarda sallah, sannan azumi. Step by step. Tauhidi shine farko. Haka malamai ku ji tsoron Allah, malaman sunna. Waɗancan yan bidiya kamar musu addu'a, Allah ne shirye su kawai. Sun yi nisa. Duk lokacin da kace a biya ma Allah haƙƙinsa, su a wurinsu baka son manzon Allah ne, ko baka ba ne? Su bai ma Allah haƙƙinsa ƙiyayya ne ga manzon Allah. Wannan gubar aka tusa musu ita, kuma akai suke mutuwa dubban su. Wallahi ni ina tausaya musu masu mutuwa akan wannan aqida. Baka son a tsarkake Allah. Wa idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun. Haka Allah ya ce. Allah ce in aka kira Allah ɗaya sai ku kafurce, in an masa shirka ku yadda. Inna lillahi wa jayan. Wa iza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun. In an kira Allah ɗaya ku kafurce, ku ce ba ku yadda ba. In an hada shi da wani, tu'minu, sai ku imani ku yadda. Ba halin da muke ciki mani kenan yanzu. Daga ka ce kayan Allah na annabi ne, sai su yadda. Daga ka ce ai Allah da annabi ba a raba su, sai su yadda. Amma ka ce Allah ɗaya yake, ba roƙon kowa sai shi, ba neman agajin kowa sai shi, ba neman gudunmawan kowa sai shi, shine mai agazawa, shine mai azurtawa, kafartum, sai ku kafurce, sai ku kafurce. Amma daga an haɗa Allah da manzonsa, tu'minu, sai ku yadda.